Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida kashi na 6. Jiki a sanye ya tare mai mashin yana tambayar sa ina zai sami kemis mafi kusa don ba sanin garin yayi ba. Ba su wani tafiya mai nisa ba suka samu. Da ya sai alluran ya koma asibiti. To his greatest surprise, wulgawar motar kamfanin da Suki Holdings ya gani, kuma tabbas a cikinta su Daddy suka zo. To me ya dawo da su, tambayar da ya yi ma kansa kenan. Sannan babu mai ba su amsar wannan tambayar nasa, yasa ya nufi asibitin kai tsaye. Shaye da mamaki Jalal ke kallon su Momi da Mami. Anna ce ta hango shi tsaye ya kafe su da idanu. "Jalal, ƙaraso mana, Allah dai ya sa an samu allura." Anna ta faɗi daidai lokacin da gaba ɗaya suka mai da kallon su ƙofa. Mami kuwa Momi da kuma Yaya Hadiza. Momi ce ta miƙe gami da karɓar allura hannun Jalal, wanda ya koma tamkar gunki, bai gama shan mamakin ɗan adam ba. Sai da ya ji Momi na faɗin, "Jalal, abokanka sun wuce sun barka, har ina musu faɗin ina suka bari, ina suka barka, ashe kai kam taimako ka tsaya." Da mugun mamaki kurum ya je yake bin ta da kallo, sanda ta ci gaba da faɗin, "Allah sarki Jalal, yaron arziki, Allah da ya biya ka kai da mahaifiyarka. Irin wannan taimako da kuka yi, ai mu ya kamata mu ringa yin irinsa." Ta mai da dubanta ga Anna da ke ta faman murmushi kafin ta ce, "Haba Anna, ai irin haka da wuri ake faɗi, sai mu ba da kalan namu gudunmuwar. ‘Yan matan da ƙaddara da tsautsayi na fyaɗe ya auka masu haƙiƙa suna buƙatar taimako da kulawa, don haka ne ma Alhaji ya yanke shawarar taimaka masu ita da familinta. Gobe insha Allahu za mu tafi Abuja baki ɗaya, don haka ne ma kurum zai mantar da ita wannan mummunar ƙaddarar da ya same ta. Zamanta a nan zai ringa tuna mata abin, sannan can ne kawai wajen zama zai mantar da ita komai." Mami dai kallon Momi kawai ta yi tana mamakin yadda halin Momi da Daddyn Salim ya zo daidai. Banda lugude da ƙirjinta ke yi ba ta komai sai kallo. Don kuwa sai da mijinta ya mata kashedi babu ruwanta a wannan zalunci. To ya za ta yi tunda ɗanta na ciki? Da ta rasa tilan ɗanta gwara ta biye masu, ko da hakan ma ka iya kawo matsala ga aurenta. Ana da Yaya Hadiza godiya suka shiga, Yaya Hadiza har da share hawayen munafurci. Tuni ta kaɗo kan Hamma Habibu ya zo ya godiya. Bai kawo komai a ransa ba, ya ringa masa godiya. Takaici da tausayi ya hana su ci gaba da tsayawa a wajen. Tun ya fice zuwa farfajiyar asibitin. Ƙasar wata bishiya ya samu ya zauna gami da haɗe kansa da gwiwarsa. Maganganun Alhaji Kasim da barista suka shiga dawo masa. Kalaman da ya fi nanatawa shine, "You are in love with her, ka aure ta shine maka mafita." Girgiza kai ya soma tamkar zarare, ko ɗaya ko kaɗan. Bai jin abin da yake ji game da ita so ne. Shi bai taɓa yin soyayya ba balle ya san yaya take. Abin da ya sani shine yana jin ta tamkar ƙanwarsa, sannan yana tsananin tausayinta, sannan ya ɗau alwashin taimaka mata har iya rayuwarsa. A gigice ya miƙe ya nufi cikin asibitin sanda ya jiyo wani irin ƙarar da ta saki. Mami da ta yi jigum a mota har suka isa gida. Tana shiga falon su ta tarar da Daddyn Labib zaune yana karanta jarida, da alama isowarta yake jira. Kamar wacce kwai ya fashe ma a ciki ta nufe sa ta nemi masa sannu da gida. Ko kallo bata ishe sa ba balle ya tanka mata. Sanin ba zai mata magana ba yasa ta nufi sama. Daidai step na biyu ta ji ya kira sunanta. Ta ka tsaya ba tare da ta jiyo ba. "Saboda kin raina ni shine sai da kika biye wa yaya da matarsa kuka je ha'intar waɗannan bayan Allah ko? Kina cikin hankalinki kuwa Salma? Na saka maki doka ki take." Kamar mai shirin kuka ta soma faɗan, "Haba, haba Jamil, me kake tunani? Na bari ina ji ina gani tilan ɗan nawa ya tafi gidan yari? Ba zan iya rasa sa ba. Dan idan kai ba baka damu da shi ba." Miƙewa ya gami da ajiye jaridar da ke hannunsa kafin ya ce, "Shi ya janyo ma kansa, shi ya saka kansa a ciki, don haka babu hannuna a kare shi, kuma a yau na isa Abuja zan miƙa sama hukuma." Ihun da Mami ta saki ne ya kaɗo hankulan sauran mutanen da ke gida. Kuka take yi kan rusawa tana faɗin ita babu mai kai mata ɗanta kurkuku. Alhaji Kasim da Hajiya Farha a tare suka shigo. Mami da ta ƙarasa gabansu tana kuka take roƙon Daddy, "Yaya, dan Allah ka masa magana cewa ya zai miƙa Labib ga hukuma. Yaya, ka taimaka min ka hana sa." Momi ta riƙo Mami tana lallashin ta suka nufi upstairs. Wani mugun kallo Alhaji Kasim ke yi wa ƙanin nasa kafin ya ce, "Jamilu, wato baka daina maganar nan ba ko? Bari ka ji na faɗa maka, duk da cewa kai ka haifi Labib baka isa ka min iko da a kansa ba. Bari ka ji na sake faɗa maka in case you forgotten. Wallahi wallahi babu mahalukin da ya isa ya shigar da ɗana prison muddin naira na aiki a ƙasar nan. Jamil, ga fili ga mai doki, idan kai shirin yin faɗa da ni yayanka, ka yi abin da ka ga dama, tunda yanzu har ni kake faɗa ma, har ni nake faɗa ma kake faɗa." Daga haka ya sa kai ya fice fu. Kallon Alhaji Jamil ya bi ɗan uwan nasa da shi, jikinsa ya yi sanyi, tabbas ba zai so ya ga rugujewar family ɗinsa ba. A hankali ya silale gami da zama bisa ƙofa.
Haɗi da zare faran tabaransa na ƙarin ƙarfin ido da yake da shi. Washe gari, tunda aka sallame ta, ta fara ɗago ido ta kalli kowa. Sannan bata san duniyar da take ko aka san haka ba. Iyakacin abin da take tunawa shine dariyarsu da shewarsu sanda za su raba ta da mutuncinta. Haka nan idan ta buɗe idanunta fuskokinsu take gani. Motsi kaɗan idan ta yi takan ji zafi, zogi haɗi da raɗaɗi daga ƙasanta. Hakika a halin yanzu ta fi shiga sahun marasa gantali. Don kuwa tabbas bata san yadda hankalin nata yake ba. Iyaka dai abin da ta sani shine duk namijin da ya zo kusa da ita takan fita hayyacinta, takan koma tamkar mai ciwon hauka. Abuja. Bata san a ina take ba, ita dai buɗe ido ta ta ganta a wani gida na daban. Mafarki take waɗannan samaruka sun nufo ta da wuƙa, tana ihu tana gudu. Gabanta kuma Umar ne ya buɗe hannu alamun ta ƙaraso gare ta. Fuskarsa kamar ba nasa ba, ashe shi ma wuƙar ne a hannunsa. Da tsoro ta isa gare shi yana ƙoƙarin burma mata wuƙar kenan. Ɗaya daga cikin samarukan ne ya ture Umar ya rungume ta. A gigice ta saki wani irin ƙara gami da takurewa waje guda. Hadiza ce ta shigo gami da jan dogon tsaki jin Zubaida na kiran sunan Umar. "Yayana, yayana, ka zo ka cece ni, kashe ni za su yi." Ruwa cikin kofi Hadiza ta ɗebo gami da sheƙa mata. Babu shiri ta buɗe ido firgit. Ta yunkura ta tashi ta ji zafi hannunta da ke ɗaure da bandeji. Yadda ta gurɗe ne ta ji ya shiga mata zogi alamun ta fama. A gigice ta fito daga ɗakin tana kallon yanayin yadda take. Wani ƙara ta saki gami da durƙushewa wajen. Labib da ke tsaye ta windon ɗakinsa yake hango ta. Wayarsa ya ciro ya shiga neman layin Salim. "Hello guy, kana ina ne?" Daga ɗaya ɓangaren Salim ya amsa, "Gidan su Kausar." "What? Akwai wani abu ne?" "Okay, mu haɗu a kamfani. Things are getting out control." "Don't get you body. Wai me ke faruwa ne?" Gajeren tsaki Labib ya kafin ya ce, "Salim, it is about that girl." "You mean the cow girl?" Dama wace yarinya nake magana a kanta aside from her? Ka gane, uncle can't tackle this issue alone. We need to talk kafin abubuwa su taɓe. Wannan matan yayan nata za ta zame mana sabon matsala ne. Ni ban ma san fa me yasa uncle ya kwaso su ya taho da su ba. Miƙewa Salim ya kana ya ce, "Okay, fine. Ka kira Tarik. Ka ce masa ma mu haɗu a kamfani." Daga haka ya hanging. Fuskar da iska ya gami da furta, "Damn it." Daidai nan Kausar ta ƙaraso cike riƙe da ƙaramar tire a hannunta. Da mamaki take bin sa da kallo ganin ya miƙe ya ɗauki car keys ɗinsa. Ajiye tire ɗin ta yi saman tebur kafin ta bisa da kallo. Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Sweetheart, I'm so sorry, but I really need to go." Ɓata fuska sosai Kausar ta yi kafin ta ce, "I don't get you. You mean you leaving right now?" Haba Salim, wai me ke damun ka ne? These days you acting very strange. Tun jiya fa ka dawo baka zo ka ganni ba. As your fiancé, na ɗauka ma da zaran ka iso zaka zo ka gani. Ko waya maka yi da kai ma bana gane kanka kwana biyun nan. Tell me, please, is something bothering you? Ƙaƙarar murmushi ya gami da ƙarasowa dab da ita, hannayenta ya riƙe kafin ya ce, "Sweetheart, don't let those ideas your head, please. Babu abin da ke faruwa sai zallar soyayyarki. Daddy ne ya kira ni and it is urgent. You know how businessmen are, always are busy." Hannunsa Kausar ta kalla, bata ga zobensa ba. Ɗago ido ta kuma yi tana masa kallon tuhuma kafin ta ce, "And where is your ring?" Ƙirjinsa ya ba da ras, cikin sauri ya saita kansa kafin ya ce, Na cire shi lokacin da zan yi wanka, but ina zuwa gida zan saka." Cikin rashin gamsuwa da excuse ɗinsa ta ce, "But that ring is a promise, ba za ka taɓa cire shi ko yaya ba." Ɗan da iska ya yi sanda wayarsa ta soma ƙara, da sauri ya saka a silent kafin ya kalle ta ya ce. Da sauri ya saka a silent kafin ya kalle ta ya ce, "For Allah's sake Kausar, it is just a ring. Beside mu a nan ƙasar ba auren zobe muke ba. It is obvious kin saba ɗabi'un Turawan yamma, but it is different different here, kin gane? What is important is that I love you with all of my heart and I mean it." Ɗan kallon agogon hannunsa ya kafin ya ce, "Daddy is waiting for me. I will give you a call. Love you, take care." Daga haka ya fice sai sauri yake kamar zai kifa. Kallo ta bisa da shi har ya fice. Cikin gida Kausar ta wuce jiki a sanyaye, haka kurum take ji wani abu na shirin faruwa tsakaninta da Salim. Ƙura ma ya Hadiza ido ta tana binta da kallon mamaki. She can't believe what she's hearing. Hawaye na bin kuncinta, ta sa bayan hannunta maras ciwonta ta ɗan goge kafin ta soma faɗin. "Me yasa? Me yasa kika ɗauko ni daga mahaifata kika kawo ni nan wajen? Me yasa baki bari na mutu ba? Me yasa baki bari an bizge ni gefen iyayena ba? Me yasa kika rabu ni da garin masoyina? Shin kina tunanin zan ci gaba da rayuwa ne? Shin kina tunanin ni Zubaida har akwai ma sauran rayuwa a gabana? Babu ita. Mutuwa a wannan lokacin ya fiye min komai."
Tsawon da Hadiza ta daka mata ne ya jawo hankalin su Momi da Anna gaba ɗaya suka nufo sashen da aka sauke su Zubaida. Janta Hadiza ta shiga yi tana faɗin, babu yanda zaki tafi, a nan zaki tsaya, a nan zaki ci gaba da rayuwa. A zuciya Zubaida ta fisge hannunta daga riƙon da Hadiza ta mata. Babu alamun tsoro a tattare da ita take kallonta. Cikin ɗaga murya take faɗin, "Is this all you can do for me? Iyakacin abin da zaki iya min kenan? Ki amince, ki amince ki biyo waɗanda suka lalata min rayuwa, suka durƙusar da rayuwar yarinyar da bata ci ba musu ba, bata sha musu ba. Shi idan ke ce Zubaida hakan ta faru da ke, shin yaya zaki ji? For years kina azabtar da ni, kina wulaƙanta ni. Hamma na sabida lalura na rayuwa da yake da shi, daidai da rana guda ban taɓa saɓa miki ba. Shin abin da zaki saka min da shi kenan?" Da mugun mamaki Hadiza ke kallon Zubaida, ta canza gaba ɗaya, ta koma tamkar ba ita ba. Lokaci guda huci ta soma tana ƙoƙarin tana borin kunya. Ɗaga mata hannu Zubaida ta kafin ta ci gaba da faɗin, "Kin kula, kin kula da ni tun ina yarinya. Allah ya saka miki da alkhairi da abubuwan da kika min. Allah ya biya ki. Na sani ni da Hammana duk muna ƙarƙashin kulawar ki ne. Allah ya biya ki, amma ki sani mutuwa ta yanzu ta fiye min komai." Da ɗingishi ta juya ta koma cikin ɗakin gami da rufe ƙofar. Bugun duniya Hadiza ta yi, Zubaida ta ƙi buɗewa. Takurewa ta can ƙuryar ɗakin tana kuka mai tsima rai. Momi jiki a sanye ta koma sashenta yayin da Anna ke tsaye a wajen tamkar gunki. Abu guda da Zubaida ta faɗi ya yi mugun ɗaga mata hankali. "Kika kawo ni wajen waɗanda suka lalata min rayuwa." Kalmar da Anna ta yi ta nanatawa kenan. Abin da ya ƙulle mata kai ta kasa fahimta. Jiki a sanye ta wuce ɓangaren su tana tunanin lamarin. Daga yadda yake tsaye ya gama jin komai, ya ga komai a gabansa, komai ya faru. Zuciyarsa ta ci gaba da zogi da raɗaɗi. Shin haka zai tsaya yana ji yana gani rayuwarta ta ƙarasa lalacewa? A fili furta, "No, no, no." Cikin sauri ya juya ya nufi gate ɗin ya fice. A ƙofar da Suki Holding suka haɗu su duka uku. Salim ne ya soma fitowa daga motarsa kafin su Labib da Tarik suka fito, dama tare suke. Labib ya biya ya ɗauki Tarik ne. Securities ne suka ƙaraso suka karɓi keys ɗin motocinsu suka ƙarasa da motocin parking space, sannan su kuma suka shige cikin kamfani ɗin wanda yake ko ta ina glass ne, tamkar a Turai kake. "Guys, gaskiya ni fa na fara nadamar abin da muka yi, don wallahi my dad is totally mad at me," cewar Tarik yayin da suke ƙoƙarin shigewa cikin lift. Salim ya ɗan yi gajeren tsaki kafin ya ce, "Ni ma dai abin da ya soma damuna, don Kausar ta fara tunanin I'm hiding something from her." Tsaki Labib ya san da suka isa floor ɗin Daddy. Kafin ya juya ya dube su ya ce, "That is why we are here to talk with our parents. They should have brought that girl here in the first place." Gaba ɗaya ma suka haɗa kansu suka ce haka ne. Duk yadda suka wuce gaishe su ake yi da Dusuki's family, ba yara masu ji da kansu ba kansu kafin arzikin iyayensu. Sakatariyar Daddy ta ɗan dube su cike da risna ta ce, "I'm sorry, but Miss President is at the middle of a meeting right now. You can't see him now." Labib ya faɗi da ƙarfi gami da buga tebul ɗinta wanda ya saka ta zabura. Kwantar da kansa saitin fuskar ta yayi, fuska a tamke ya ce, "If you don't want to get set fire, then go in right away and tell him we wanna see him right now." Da sauri ta miƙe kafin ta ce, Okay sir, right away." Ta wuce ta nufi conference hall ɗin. Ana tsakiya da meeting sakatariyarsa ta kawo masa saƙon. Fusgar da iska ya cikin ransa ya ce, "Those boys won't kill me." Excusing kansa ya yi, kana yi alama ma lauyansa Barista Manir kan cewa ya biyo bayansa. Babu musu barista ya miƙe ba bayansa. Babban falon da ke cikin ofis ɗin suka ƙarasa, shigarsu ya yi daidai da banko ƙofar wanda haka ya ja hankulansu gaba ɗaya suka kalli ƙofar. Cikin wani irin yanayi suke duban sa. Barista ya yi saurin faɗin, "How dare you? Ku talakawan nan really have no manners." Daddy ya girgiza kai kafin ya ce, "It is not his fault. I have to make it clear to those petty securities that this pretty Jack isn't my son. He can't just come here into this very company. Alhaji Qasim, you need to talk for the sake of these poly brats." Ya ƙarashe maganar yana nuna wa su Salim da tuni sun sha jinin jikinsu. Kallon mamaki suka bisa da shi. Alhaji Qasim ya dube su kafin ya ce, "Excuse us." Labib ma ya kalli uncle ɗinsa kamar ma mai son yin magana, sai kuma ya bi bayan su ya fice. Jalal ya dubi Barista Manir da ke zaune saman ɗaya daga cikin royal chairs ɗin da aka ƙawata falon da su, kafin ya ce, "Kai fa, barista, are you gonna excuse us?" Dakatar da shi Alhaji Qasim ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya ce, "Boy, ko me za ka faɗa min, ka faɗa min gaban lauyana. Ni da shi babu wani shamaki a tsakaninmu, so just go ahead and talk."
Ƙarasowa cikin falon ya gami da zama bisa kujera mai kallon sa. Alhaji Kasim tuni idanunsa sun rine, zuciyarsa ta shiga masa zafi saboda abin da zai faɗi. Ba shi da wani choice rather than it. Barista ne ya katse masa shirinsa da faɗin, "Jalal, we don't have the whole day. Mr. President is a busy man, so ka yi abin da ya kawo ka." Fusgar da iska ya kafin ya ɗago ido yana duban su, kana ya ce, "Zan aure ta." Daga nan shiru ya bai kuma cewa komai ba. Sai faman murza hannunsa yake, jijiyoyin jikinsa sun yi ruɗu-ruɗu. Haka nan idanunsa sun koma jawur. Surprisingly suke kallonsa. Fara'a ne ya cika fuskokinsu. Mission ɗinsu goes well. Wannan ma na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suka taho da su, don sun san muddin Jalal ya aure ta, to magana ta ruhu har abada, babu abin da zai kuma tono ta. Kafaɗan Jalal Alhaji Kasim ya shiga bubbugawa a hankali kafin ya ce, "Now you prove to us you are capable of helping her. Da kai gigin kai report ɗin da shi ne ma ka cuce ta, ka kuma cuci kanka. Dan ba za ku taɓa kan cewa tare ba. You will end up in jail ne, and ita kuma she might commit suicide ko depression ma iyakarta gaba ɗaya. And your poor mother will lose her only son ne. Jalal, you did the best thing ma." Har lokacin ma dai Jalal bai ce masu komai ba, sai kallon gefe da yake yi. Alhaji Kasim ma ya yi ma barista ido. Cheque barista ya ɗauko ya rubuta mar kuɗi kafin ya miƙa masa ya ce, "Ka je ka nemi gida sai ku yare gaba ɗayan ku a can. Ka je ka nemi gida sai ku tare a gaba ɗayan ku a can." Bai gama ma rufe baki ba Jalal ya miƙe yana masa mugun kallo kafin ya ce, "Ba na son komai daga gare ku, auren Zubaida shi kaɗai na tambaye ku, saboda a halin yanzu ku kuke iko da ita tunda kuke iko da wicked sister in-law ɗinta." Murmushin basawa suka yi baki ɗaya kafin Alhaji Kasim ya dubi barista ya masa ido. Kallo suka bi Jalal da shi wanda tuni ya fice. A face parlour ma ya hango su Salim suna zazzaune. Harara bisu da shi ɗaya bayan ɗaya, Labib ne ya miƙe da sauri ya nufe sa. Sai dai kafin ya iske sa ya tura sliding door ɗin ya fice. Alhaji Jamil da Alhaji Maina, dad ɗin Tarik, suka ƙaraso falon after the meeting don jin me ake ciki. Alhaji Kasim ya ce kar su damu, he can take care of everything. Kallonsa dai kawai suka yi, amma sun san Alhaji Kasim zai iya yin komai to get rid of his problems. Alhaji Jamil ya ajiye masa wasu documents saman tebul ɗinsa kafin ya ce, "Yaya, our company, it is at risk of going bankrupt. We might lose some of our employees saboda fake gold da aka fitar zuwa New Zealand." A zabure miƙe yana kallon ƙanin nasa, tuni ya cire hular kansa ya shiga fifita duk da sanyin AC ɗin da ke falon. "Jamilu, yaya aka yi suka gane zinaran bogi ne? Jamilu, you can't go bankrupt, you need to do something." Gaba ɗaya ma kamar zautacce yake magana. Waya ya ɗaga ya kira sakatariyarsa ya ce ta masa scheduling meeting da Marafa Group of Companies. Barista da Alhaji Jamil sai kallonsa suke yanda ya zauce lokaci guda. Kallon Alhaji Jamil ya kuma yi kafin ya ce, "Ka kira duk wani bankin da ka sani ka karɓo aron kuɗi kafin business venture ɗinmu da Marafa Group of Companies ya bunƙasa. We can't lose our company, brother. Do as I said, please." Alhaji Jamil ya dube sa da mamaki kafin ya ce, "Yaya, bashin banki fa kake magana? Ka san?" Bai ƙarasa rufe baki ba Alhaji Kasim ya ce, "Haba Jamil, so kake mu rasa kamfani ɗinmu? Ko biliyan nawa ne ka sa hannu ka karɓa, idan ya so daga baya sai mu wanye da su. Amma yaya kake gani yau idan baba ya taso ya ga kamfani ɗin da ya sha wuya a kansa, ‘'ya'yansa, his very own children, sun kasa maintaining? Please brother, just do as I said for the sake of our company, for the sake of the Suki Holdings." Fusgar da iska Alhaji Jamil ya kafin ya riƙo hannun ɗan uwan nasa ya ce, "Yaya, zan yi yanda ka ce." Daga haka ya miƙe ya nufi ofis ɗinsa. Yana ficewa Alhaji Kasim da Barista Manir suka kwashe da dariya har da tafi hannu. Barista ya ce, "Mr. President, baka da kyau." Alhaji Kasim ya murmusa yana karkaɗa pen ɗin kafin ya ce, "Let him borrow the money. With that I will ruin him completely." Dariya suka kuma yi haɗi da tafi hannu.
A dukufa, "Inna, wai har yanzu babu wanda zai ce min ga yanda Zubaida take?" Ya kuma tambaya a karo na biyu. Ajiye rariyar tankaɗen da ke hannunta ta yi fuska a tamke kafin ta ce, "Babu Woro." Haka take kiran Umar. "Har sau nawa ma zan faɗa maka ni ma ba ni da takamaimai masaniyar yadda suka tafi. Iyakacin jita-jitar da na ji cikin gari shi na faɗa maka. Zubaida ba da kanta ta yi ma ɗaya daga cikin yaran masu kuɗin nan da suka zo. Bayan sun gama lalatar su, suka tattara suka bi su garin su, wasu ma cewa suke da maƙudan kuɗi suka saye su." Girgiza kai ya shiga yi, idanunsa jazir yake faɗin, "Inna, ni na san ƙarya ake mata, sharri ne. Zubaida na ba za ta taɓa ba da kanta ma wani ba, ba za ta taɓa bin wasu masu kuɗi ba ta bar ni ba. Na san tana so na." Baffa ne ya fito daga kewaye ya tarar suna zancen.
Ajiye butar hannunsa ya gami da zubar da ruwan da ke bakinsa kafin ya juyo yana ma Umar mugun kallo, kana ya ce, "Wato har yanzu ba za ka daina maganar wannan yarinyar ba ko? To idan baka sani ba ka sani, maganar da mahaifiyarka ta faɗa maka gaskiya ne. Idan da ba gaskiya ba ne, ai da sun mana sallama kafin su tafi, musamman ita Zubaida tunda akwai baikonta a kanka." To masu saurare, a nan za mu dakata.